Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar Nijar maza da mata, muna muku fata alheri. Yau za mu yi dai magana ne, maganar da zani ta shafi jamhuriyar Nijar, kuma magana ce wadda ake na ana yawo da ita na cewa Mohamed Bazoum da sojoji suka hamɓarar da mulkin shi, na cewa ya kamar dai suna nuna cewa shi shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi yajin cin abinci, kamar ya daina cin abinci kuma da shan ruwa. Wannan magana ba gaskiya ba ne ba, abu ne wanda shike an ƙirƙira shi, ƙirƙira shi ne an kai don saboda a yawo da hankalin mutane. Ko kwata-kwata ko kaɗan Mohamed Bazoum, Sanatar Mohamed Bazoum bai yi magana cewa zai daina cin abinci ba, kuma babu wata ƙwaƙƙwarar hujja wadda ta nuna cewa Mohamed Bazoum ya ce shi ba zai ci abinci ba kwata-kwata, ya daina ci abinci da shan ruwa saboda an mai da shi bisa karagar mulki. Wannan magana ce ta daban wadda su waɗannan sojoji da waɗanda ke goya musu baya sun ƙirƙiro ta na saboda su ja hankalin mutane wani waje, saboda matsaloli ga su nan sun yi wa mutane yawa, matsalolin safe daban, na rana daban, na dare daban, kowane lokaci matsaloli ba su ƙarewa. Shi yasa za su juya ta wannan waje saboda su yi yawo da hankalin mutane, su samu damar da za su yi yadda suka ga dama da mutane. Wannan magana ta zancen cewa Mohamed Bazoum ya daina ci abinci ba gaskiya ba ne ba, kuma babu wata ƙwaƙƙwarar hujja, babu wata ƙwaƙƙwarar hujja wadda su za su kawo da cewa ya daina ci abinci. Magana guda ce dai wadda mu muke son mu jiya. Wai shin shi Sanatar Mohamed Bazoum wane laihi ne da aka gare shi wanda ba za a yi mai shari'a ba kuma ba za a iya sake shi ba? Ai ya kamata a yi mai shari'a ko kuma a sake shi. Kuma laifin da suke zargin shi da shi da laifin wane laifi ne? Ya kamata ai su hito su faɗa ma 'yan ƙasa ga laifin da suke zargin shi, ko kuma su ba shi dama ya yi magana. Ma'ana ya yi magana, a ba shi dama ya yi magana da 'yan jarida domin ya faɗa musu abin da ke faruwa, menene gaskiyar lamarin. Na ɗaya, kun hana mishi magana, kun ƙi ku yi mishi shari'a, ballantana 'yan ƙasa su san menene yake faruwa, menene ya sa aka yi mishi juyin mulki. Kun gani kenan wani abu ne wanda daban. Ga matsalolin da 'yan Nijar suke fuskanta, kun kasa magance su. Na ɗaya dai, akwai ƙorafi wanda mutane suke kai da dama, wanda an kama ɗan jarida wanda yake ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire ne, an kama can a ƙasar Nijar, wanda hukumomin Cote d'Ivoire da kuma ambassade jakadan ƙasar Nijar wanda ke a nan ƙasar Cote d'Ivoire ya aika takarda musamman, ya wasiƙa zuwa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soji na cewa ya kamata su ɗauki mataki. Ministan harkokin waje na ƙasar Nijar ya kamata su ɗauki matakin magance wannan matsala tun kafin wutar da za ta ja, wutar da za ta tashi ta hitina wadda ba za a iya kashe ta ba tun kafin ba ta tashi ba. To menene na tiya wasu ƙarairayi can daban wanda mutane ma 'yan Nijar da dama sun san da cewa ba gaskiya kuke faɗi ba? Zancen cewa Bazoum Mohamed ya daina ci abinci maganar banza ce, maganar yohi, ba gaskiya ba ne. Mun ga har da wai wata muhawara an kai a cikin wasu gurɗuka na cewa kowa shi faɗi ra'ayin shi, wasu ma suna cewa eh, ya daɗe bai daina ci abinci ba, wai daga ba haka nan da guba ce ce mutu. Mutum baya mutuwa hayar da kwana ne suka ƙare. Ku da annan kuna hurta cewa Mohamed Bazoum ya kamata ai tun farko, wasu suna hurta cewa tun farko sojojin ne, tun farko da sun gama da shi da yanzu magana ta ƙare. Ku kuna aza yadda kuke tsammani haka nan ne, yadda kuke tsammani kuna aza haka nan ne, to wallahi yadda kuke tsammani ya huce sanin ku. Saboda su kankan sojojin da suke yi mishi juyin mulki sun san ko wane ne Mohamed Bazoum, kuma sun san ko mene ne sa suke tsare da shi ba suke. Don haka ba ku ne za ku ba su umarni ba na cewa ga abin da ya kamata su aiwatar. Su kankansu sun san da cewa a ce da Mohamed Bazoum da suke can a gidan gwamnati bai dace ba, amma ya kamata 'yan ƙasa ku hito ku bayyana ra'ayi, ku ba da shawara mai kyau. Wadda menene shawarar sakin Mohamed Bazoum ita ce shine saki, shine abu mafi alheri gare mu. Ga matsaloli nan wanda kamata a magance, an kasa magance su.
Ga tsadar rayuwa, ga kuma ɓangaren ƙasar Benin, iyakarmu da ƙasar Benin an ƙi a buɗe, sai dai matsalar su dai a buɗe musu mai su tafi zuwa ƙasashen waje su saida shi domin su sami kuɗin shiga. Amma duk abin da ya shahi talaka, duk matsalar ta shahi talaka, ba su ƙoƙarin magance ta. To me yasa? Talaka bai da wani amfani, bai da wani muhimmanci ko mene ne? Abubuwa dai ga su nan daban-daban daban-daban. Zan saka muku su muryoyin waɗannan mutane da sun ka ce ai ya kamata Bazoum da tun farko sojoji sun gama da shi, da an huce da labarin shi. Kuma wannan abu da suke tsammani ba zai faru ba, kuma har abada shi dai mutum in kwanan shi ba su ƙare ba, har abada ba zai mutu ba. Kuma in yana da rabon ya komo bisa karagar mulkin Jamhuriyar Nijar, Bazoum ya dawo bisa karagar mulkin Nijar. In bai da rabon dawowa bisa karagar mulkin Nijar kuma, shi kenan sai tarihi. Wanda Allah ya sa ya zaka bisa karagar mulki, in kuma shi ne zai dawwama sai mu gani. In kuma ai in zai san cewa talakawa suna son shi, to ya tuɓe rigar soji, ya aza kandida, ya tafi takara, sai a gani cewa lalle talakawa suna son shi. Ko duk haka nan ne ake sanin cewa mutum yana da masoya. Amma waɗanga ma masu kururuwa suna cewa sai shi, sai shi, sai shi sojin ɗin, ai farfaganda ne suke mishi, kuma hanya ce suke aza shi wadda ba za ta ɓulle ba. Da haka muna kira ga 'yan Nijar, ku ci gaba da addu'a, magoya bayan Bazoum Mohamed, wanda suke goyon bayan shi da wanda suke goyon bayan Mohamed Tchiani, dukan muna fatan ku yi ma ƙasa addu'a. Don saboda mi? Duk abin da ya taso in ba addu'a ce ba, ba abin da ke magance shi. Da haka mu muna wa Mohamed Bazoum addu'a, Allah ya kare shi kuma Allah ya kuɓutar da shi daga hannuwan waɗannan 'yan kidnapping. Don saboda kidnapping ɗin shi ne an kai, ba kudeta ce wadda an kai asalin kudeta, wannan ana kiran shi kidnapping, garkuwa ne an kai da shi wadda ba ta da kai balle cinai. Kenan muna fatan 'yan Nijar ku biyo ni domin ku ji wannan bidiyo, wannan magana ta mutane wanda sun kai maganganu daban-daban marasa daɗi, waɗanda ko hankali ma ba zai ɗauki wannan maganganu ba. Kenan ya kamata mutum in za ka magana, ka yi magana wadda take da ma'ana, ba magana wadda ba ta da ma'ana ba. Kuma ka yi magana wadda za a ƙaruwa da ita, ba magana wadda ba za a ƙaru da ita ba. Don duk abin da ka faɗi idan ba wanda za a ƙaru da shi ne ba, aikin banza ne ka yi. Kuma wata magana ko da za ka yi ta, ka san kai kanka ba ta yi ba, kenan ka ka yi ta, menene amfaninta? Ga matsaloli ne wanda kamata a magance, amma ba ku ba da shawara ta gaske, ba ku ba gwamnati shawara ta gaske, ballantana magance wannan matsaloli. Sai dai ku dai Bazoum dai, a yi ma Bazoum kaza, a yi ma Bazoum kaza. Kuma shi wanda duk mutum in kwanan shi ba su ƙare ba, duk yadda an kai ba zai mutu ba. Kenan in kwanan mutum sun ƙare, ba zai huce kuma adadin da Allah ya tsaga mishi ba. Sai kwana sun ƙare ake mutuwa. Da haka ina muku fata alheri.